Da daɗi na amarya ya fi shi armashi. Ya Allah da girma mu zan Allah da baiwa. Ya Allah da girma mu zan Allah da baiwa. Zama da masoyi yana da daɗi. Ko da baya baka komai.
Idan an zo ne wani ke ce Bosho ya tafi kisan kai.
Za mu faɗaɗa wannan tsiya, za ta zama tsiya ta gaske.
A to ni ba ruwana ba dan magajiya ba ko magajiya ce, ni wallahi tallahi bata isa ba.
Wallahi idan ka zauna kai muna furci na ko a gurin mai shayi ko a bakin tasha na ji ka ce wani abu tas na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Wallahi ko a bakin tasha ko a gurin mai shayi, wallahi ba zan ce kyasa kanka ba, balle nan na lahira fi jin daɗi.
Shin kai ba wani mai kima a idanka? In akwai mai kima, waye shi wanda ya fi mu? In kuma mu ne muka fi daraja, to in maka bayani ko waye kai.
Ai ni ba kashe ka zan yi ba, duka zan maka na tashi ka sha gishiri.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, Ke Magajiya Ya Ne.
Hayya mana! Ni fa wuyata da duniya tana ɗauka tana ajewa. In ke ta ɗauke mu duniya sai ki aje mu sannu sannu. Ai abun ne ba daɗi. Karfa ki manta fa da sassafe fa ban gama bacci fa isasshen bacci ba. Kika aike ni na je na ɗebo miki ruwa kai shida. Bayan na ɗebo ruwa kai shida ina kawowa kika ce in tafi in je in ɗebo miki itace a gona, ko zama ban yi ba, ban huta ba. Kika ce in zo in yi miki sharar tsakar gida, kuma yanzu kice tafiya ma ɗaukar niƙan ni zan tafi in je in ɗauki niƙa. Ke Magajiya ya ne?
Assalamu alaikum. To.
Wait, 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 ku saurara, a saurara, kar ku ɗauke shi.
To.
Abin da ya sa na ce kar a ɗauke shi, saboda kada a je a binne shi da hakkina, ita fi lahira ya riga ya zalunce ni.
To. Kai, amma Allah ya maka albarka.
Amin.
Ai ba a san wani ya tafi da haƙƙin wani. Ana cigitawa wa ba mai bin sa bashi, ba wani mai haƙƙi a kansa. To shine mu da muka ga shiru sai aka masa wanka kuma aka zo aka sallace shi za a kai shi.
Ai ni yanzu gashi za a je a binne shi da hakkina.
A to tunda Allah ya ka haka, ai sai ka faɗi haƙƙinka.
Don haka ni ma kafin a binne shi sai na gaggaure shi da mari, sannan kuma in rama cizo na.
Haba.
Amin, a kai kamar yaya kuke mun?
A'a.
Kafin ta wani zai ai.
A ba ya haƙuri ma. La ilaha illa inna lillahi ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daya, biyu. Allah ya ji ƙarfin musulmi.
Abokin ango kwaso shokinka, ango ɗebo shokinka. Angon Sadiya, alhamdulillahi.
Ke Magajiya Ya Ne.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen Masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Mai gida, ba mu zuba mana miyan mu ci wannan ko?
Ko kuma ni in zuba mana ba?
A'a, ne in zuba mana in samu lada.
Shikenan, Allah ya ba mu ladan tare. Kin san ina son tantakwashi.
Ai ko da shi ka haɗu da shi ba.
Abbatuwa na je da kaina na ce na mula ya yaba ni kai yaban nasa.
Yau za mu ci daɗi gaskiya. Wai.
A'a. Zan ci miya amarya in ci. Da ina goro na sai dai in tafi tasha in je in ci wake.
A to yanzu gashi za ka ci abincin amarya.
Kun baki cokalin ne in ci da hannu?
Ka sa cokali ne zan ci da hannu.
Kin saka gali ne?
Bismillah. Da fatan girkin yayi daɗi.
Alhamdulillah. Ai kin san ko irin girkin ku na Larabawa sai kun saka gali. Ni kuma ba kasafai nake son ta ba, kin san ba a san ka cika tafi masallaci. Sai dai ka ɗan yi mata yadda dabara ka sa zuma.
Amma
ka tafi masallaci ibada ka ci tafarnuwa. Wani kuma baya son warinta.
Haka ne. Za a kiyaye insha Allah.
Sai ki rinka ɗan sa ɗan abin da zai rinka prevention, sai ya mana present. Zan sha.
Gida me kuma prevention?
Laji ne ana faɗa.
Kaza ana faɗa ne gida kuma ka so kana faɗa mu.
To abin da na jiyo ne na gaya miki. Me ma prevention ɗin?
Shi ne nake tambayar ka to mai gida in wata kalmar ne ko irin ta zagi zagi haka ko irin da wanda.
Wallahi dai ko dai zagin ne na zagi kaina.
To shi kenan mai gida, gaskiya ya kamata a nemo meye ma'anan kalmar nan.
To kin san rayuwa sai da economy.
Amma ni fa ina tunani anya ba santi kake yi ba.
Allah.
Wallahi tuwon amarya.
Ba mamaki ma wallahi. Saboda essential.
Kuma dai?
Eh. Kuma akwai familia.
Kuma?
Akwai education.
Gaskiya yau na lura wannan santi mai turanci.
Na tana da wani a unguwanmu ya cin abinci. Kawai sai aka yi baki, kawai ya zuba tuwon a aljihunsa.
Da tuwo a aljihu mai gida?
Eh.
Lallai wannan ya iya ruwa.
Allah.
Ta za a zuba tuwo a aljihu?
Kika san wannan irin wannan lomar wa yake yin irin ta industry?
Wa ke irin ta industry?
Inda kika canka 10,000 irin wannan lomar, bari ki gani, kina ganin dai wannan kin san babban loma ce. Wa yake irin wannan loma a industry?
Mai sana'a.
Faɗi dai kike to irin wannan fa. Ki ganta. Irin wai su big time sai a ɗan yi haka. Gashi fa yunwa ake ji ta masifa. Kawai sai a big time ana son abinci. Ana yi ana ta surutu. Wallahi ina gaya miki. Ai kin san ke ma dai abin haka yake?
To, wannan cin abincin Jamila na gudu.
Haba. Bari ki gani. Wannan kuma. Wannan ƙarami ne ko babba?
Ƙato ne.
Wannan lomar. Lomar waye wannan?
Na baka gari.
Baban Layatu.
Baya jin maganar.
Shi baban Layatu haka yake katuwar loma.
Yi mana. Ai baya wasa da tuwo.
Lallai ya huta, ai tuwo abinci ne mai gida. Ba ka cin tantakwashin nan kuma ka ce kana son tantakwashi.
A ai tuwon ina son sa.
To shi da ni dai bari in ci tantakwashin in tashi in je in wanke hannuna, na ƙoshi.
Wa kin gama?
Na ƙoshi.
Ni ma sai ma sai in ƙoshi.
A'a, ka ɗan ƙara.
Ni ma miki shagwaba.
To in ka yi shagwaba ni na yi shagwaba ta wa za a gani.
Duniya ta bi da
Ka ci tuwonka yanzu, bari in je in wanke hannuna sai in ɗauko a ɗaki.
To ki sauri, in kika ga in ni ma zan yi in gama sai ki kwashe kwanukan. Samu kuma. Loma Ibrahim Mandawari. Loma ƙarshe, ni ma na kusa ƙoshin. Ga. Barin ga. Loma waye wannan muga. Lomar Garzali ko aktin yaƙi sai waƙa.
Duniya ta bi da kai. Mai kunnen
Sai lomar ƙarshe, daga ita na tashi. Na tashi.
Baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi.
Lomar Ali Jita. An samu babban biki za a yi liƙi.
Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Kwana. Kwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan. Buɗe mana ƙofar nan.
To ‘yan bala'i da masifa, ku zo ku haɗa da bargon mana. Me za a yi da bargon tunda kun ɗauke uwar, ku haɗa da 'ya'yan?
Kai, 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 mai gida, wannan al'amari da me ya kama? Ni na rasa gane kan wannan abu. Karfe 9 na dare a ce wai mutanen nan sun ƙara shigowa gidan nan, ba gidan da suka raina sai wannan gidan.
To ya zan yi? Firgici ne, ki duba fa ki ga irin gaggagaggan makaman da suka taho da su. Kuma dama ni in dai zan firgita dole ki ga muryata ta riga ta canja. Yanzu ba ki gani ba zuwansu tun da suka zo jikina yake kyarma yake kaikayi. Yanzu dai gashi tun da dai sun riga sun kai mu ƙarshe. Sun tayar min da ƙyanda.
Mai gida, ni ai wuce kyanda su bakon dauro da duk irin wa'annan ciwukan ni duk nawa sun tashi.
Wallahi da sun gane wannan ruwan ƙarfe ne, madarar ƙarfe ne, da shi za su haɗa.
Ai gaba ma gidan za su zo su ɗauka, ba wai katifa ba, tunda aka fara ɗauke su TV su katifa su firij, ai gaba sai gidan gaba ɗaya.
Ko su kwakwala tayal.
Hai, ya ilahi. Allah shiga lamarinmu ya Allah.
Amin.
Allah ka tona asirinsu ya Allah, na roƙi.
Am.
Mai gida, ban ji ka ce amin ba.
To ɗa dai da kike ganin sa na rayuwa an kai ma baki ka san wa za ka haifa.
A ko da baka san wa za ka haifa ba, irin wannan abu mai gida, ai gara Allah ya tona asirinsu, Allah ya ɗai ya ta sa kan titi.
Am.
In Ba su shiryu ba, Allah ya daidaita su akan titi. Amin za ka dinga cewa mai gida, na ji kana am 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 amin.
Ai shawarar rayuwa nake baki.
Hai, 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 hai.
Yanzu ai da za mu kwanta.
Hai. To, mai gida, sai mu shimfiɗa bargon a ƙasan tayis mu kwanta, ya za mu yi?
Ni ba ma na jin baccin yanzu tunda ba katifa ba firji ba waye, aikin ga yanzu suka zo sai su
To, mu zauna mu yi fira. Mu zauna mu yi fira jimamin wannan abu da ke faruwa, mu dinga istighfari.
Duniya za ta yi maka ɗauri, ɗauri, ɗauri,
sai su fafe mun ciki.
Mai gida, kaka karya ƙarfen.
ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
A'a. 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 Kai. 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 Amarya.
Mai gida.
Haba. Haba, my love. Hmm? Me yake damun ki ne? What is problem? Why is neighbor is going to school yesterday? That is why I am not well. Baki da lafiya ne?
Lafiya ta ƙalau, sai dai damuwa kawai da take damuna.
Kawai sai yanzu in tarar da ke kuma kina tunani, kina ta damuwa. Me irin wannan? Ina so fa ki sani fa. Nutsuwarki ita ce nutsuwata. Kwanciyar hankalinki ita ce kwanciyar hankalina. Yau idan baki da nutsuwa, bani da nutsuwa. Yau idan baki da kwanciyar hankali, bani da kwanciyar hankali. Sai ki sa ni damuwa, sai ki je ki ja min jini na ya hau.
Ka yi haƙuri mai gida, ni ma ba na son ka damu ɗin. Amma ni abin da ke damuna shine a ce hatta katifan da za mu kwanta a cikin gidan nan mun rasa ta, babu. Sai akan kujera, kuma ka san ba zan iya kwanciya kan kujera kai kana ƙasa ba. Ƙasan ma babu abin shimfiɗa, ta ya hankali na zai kwanta in iya bacci? Dole na damu.
Haba, haba, ya kamata fa ki zama mai tauhidi. Ya kamata ki zama wadda yake kina fahimtar menene rayuwa. Ba abin da ya kai lafiya daɗi. Menene katifa? Wanda shi kuma bai da katifa ya ce me? Wanda yake a asibiti a kwance ba shi da lafiya ya ce me? Wanda kuma yanzu tafiya ce ta kama shi jeji, daga nan za su yi lodi, wani ya tafi kaya za a je a kai Legas, shanu za a ɗiba, wani Warri za a je a kai, wani Asaba, kawai lodi ne. Yanzu kuma wani yana kan hanyar Ghana, shi ya ce me? Wanda yake yana nan iya suna yankar daji, iya bakin rai bakin fama, harkar su kenan, su su ce me? Wani ma yanzu yana nan ya fi wata bai ga iyalinsa ba, iya can a jeji suna yi wa ƙasa aiki. Wani soja ne, wani police ne, wani immigration ne, wani haba haba, su su ce ne. Amma ke ki duba ki gani, kina cikin AC tana yi, ga hasken fitila. Yanzu wani matan da yake a duniya bai san me hasken fitila ba, suna jeji. Ki zama mai tauhidi, ki zama mai tauhidi.
Insha Allahu mai gida.
It's familiar, it's right. From view of man, my life. You understand? Can you make a sentence?
I understand mai gida.
To.
Amma magana ta ta ƙarshe a nan shine Allah Ubangiji ya tona asirin masu mana wannan abu, Allah ya sa aniyansu ta.
A a haba. Haba amarya. Shi fa kullun harshe so ake ya faɗi alkhairi, auliya su ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Yanzu misali biki yadda da kaddara ba kenan. Yanzu misali in kin ce Allah wadarai, Allah ya tsine, kina ta la'anta, kina mummunan baki. Wa'inda fa zaki wannan mummunan bakin ƴaƴan wasu ne ba. Kamar yadda muke ƴaƴan wasu kike ƴan wasu, to haka su ma ƴaƴan wasu ne. Yanzu waye zai so saboda ɗansa ya yi sata a tsine masa? Ai sai dai a nema masa shirya. Su ma fa ɓarayin nan da kike gani da suke sata ba siya suka yi ba. Ba ta suka yi suna so a yi su a ɓarayi ba. Kaddarar su ce a haka. Ba yadda za a yi.
Shikenan mai gida, na yarda da ƙaddara.
Ki daina, ba kyau a riƙa tsine wa ɓarawo wallahi. Sai dai ka neman masa shirya, Allah ya shirye shi, Allah sa ya daina. To shikenan, kin tsine wa ɓarawo, kin la'ance shi.
Ƙara fa na dawaki ne zai ƙara zuwa tun yana sata agwagwa ko kaza fa sai kuma fa ya zama ɗan fashi babba.
Ba za mu so hakan ba mai gida, Allah ya shirye su idan masu shiryuwa ne. Idan ma ba masu shiryuwa ba ne, Ubangiji shi ya san yadda zai da su ya mana maganin su.
Ki daidai na wannan alkaba'in ba ko?
Mai gida na daina. Ai mun gode ma Allah da yawa mu a musulmai masu yadda da kaddara.
Ki kwanta ki bacci, so nake gobe da safe ina so in fita da wuri. Ina so ki ɗan dafa min Lipton, ki ɗan yi min sambusa.
Sambusa mai gida, me sambusa?
Wannan abin da ake lulluɓe shi da littafi haka. Fakara sai a haka sai ya kwanta sai a sa cokali a ɗan sa man nama.
Oh, mai gida sai ka ce samosa.
Samosa. Samosa.
Ita kake so?
Eh.
To an gama mai gida, zan maka insha Allah.
Samusa ne ko samosa?
Samosa.
Samosa. To da turanci fa kin san ina son yi turanci. Ni turanci na na Ingila ne.
To ai sunanta kenan dai samosa.
To yanzu kuma kina so ki gaya min cewa maganar da na gaya miki za ki amfani da ita kuma kin ji daɗinta, da turanci ya za ki ce min?
To ai an ci sa'a mai gida, ni ma ba karatun na yi ba.
Da ni da ke duk jirgi ɗaya ne ya kama. To gara ma ni ina taɓuka. Never for never for you. Eh?
Never for never for me.
You understand? Yeah.
I don't understand.
You don't understand? Can you make a sentence?
Mm-mm.
Yeah? What is the meaning of characteristic of living?
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro.
Bala'i kenan, gaba ɗaya komai kawai babu a gidan nan?
Wallahi Umma babu kayan nan ko.
Wai kadda iya su ne wancan.
Su kenan wa'incan da kika gan su a wurin.
Katifan ma aka zo aka ɗauke? Wai dududu auren yaushe aka yi ne?
Umma ya za mu yi?
A'a, ke ma fa ya kamata in bincike ki. Ya aka yi katifan ya zama babu shi ba?
Umma ita ma katifan sun shigo sun ɗauke kuma dukkanmu muna tare cikin gidan nan suke riƙa musu su kwashe kayan.
Har da shi ɗin?
Har da shi.
Gaskiya ban ga ta zama ba. Ke da kanki ma ɗaukan mayafinki za mu yi. Ki kama mu tafi gida mu je mu samu babanki. Shi idan ya zo ya je ya same shi su yi magana, yana ina ne?
Ai Umma tun da suka zo suka tafi da ya fita shi ma har yanzu bai dawo cikin gidan nan ba.
A'a. Wannan wani irin abu ne haka? Ba zai yiwu ba. Ki wuce ki je ki tattara kayan nan, ki ɗauki mayafinki ki zo mu wuce mu tafi. Gida ya dawo kaman abu kaman ba amarya ba, dududu yaushe aka yi auren ne? Ba firiji, sora ke kenan ya rage a ɗauke. To wallahi ba zai yiwu ba, ki tattara su gaba ɗaya a wuri ɗaya. Haɗa su mu tafi.
Wai ya aka yi haka ta faru?
Wai katifan shi ma an ɗauke.
Wai a ce ranar farko kayan auren gaba ɗaya rankace kaf an ɗebe.
Ƙwarai ma kuwa.
Gari na wayewa, wai daga shiga shanya an ɗauke firij da plasma. Kuma a ce yanzu an kuma ɗauke katifa?
Katifa dai na kwanciya ɗin nan nace ni kan ba sa rufe ɗaki ne suke kwanciya? Ga ta nan dai tambaye ta.
Ke? In ya shigo baya rufe ƙofa ne?
Wallahi Abba yana rufe ƙofar nan, ni kaina ban san ta ina ne suke shigowa cikin gidan ba.
Kai, gaskiya wannan abun akwai ayar tambaya.
Ato, ni ma abin da na lura da shi.
Na'am.
Buga masa waya ki ce ya zo muna son ganin sa.
To Abba zan kira shi in Allah ya yarda.
Ai ta yin abu ba kukutawa. Kai wannan abun akwai ayar tambaya a ciki. Gaskiya.
Yarinya karama a ji a ringa tasa ta a gaba ana nuna mata wuka ana ta kwashe kayanta.
To kuma in aka yi abu na farko ai ya kamata a ce an ɗau mataki. A ce kuma shi kenan yau a yi ɗaya, gobe a yi ɗaya, jibi a yi, kuma duk a jere?
To.
Sai ka ce ba sa rufe ƙofa?
Gaskiya kan yaushe ma aka yi auren ne ma gaba ɗaya.
To gaskiya ko hukuma ce sai mun saka a cikin wannan lamarin. Ya kamata a yi bincike. Ba zai yiwu ba za mu lamunta a ce wannan abubuwan ana ta yin su akai akai haka ba. Abun ya yi yawa gaskiya.
Gaskiya ne wannan.
Alhaji, ka gani ko? Wallahi ina dai zaune nake cewa a'a, ko waya ne ya kamata in maka yi. Amma sai na ga ya kamata kawai in shigo a yi magana saboda maganan nan ta gaske ce. Labaran da nake ji akan auren Usman da yarinyar nan abin ya bani mamaki. To shine nace bari in zo in ji daga gare ka. Me yake faruwa? In abin da ya kamata mu shigo tsakani ne ya kamata mu shiga tsakani, mu shiga tsakani, mu ga abin da ya kamata a yi. To shine.
Ka san abin da yake faruwa ne?
A'a.
Ranar farko sai ga uwar yarinyar nan ta zo tana gaya mu. Wai a ranar farko barayi suka dira musu. Suka zo gaba ɗaya kayan auren na akwatunan nan gaba ɗaya suka jide su.
Gaba ɗaya?
Gaba ɗaya ba abin da suka bar musu na kayan auren nan na lefen nan. Kuma suka samu Usman suka lakaɗa masa duka suka yi mai lilis a ranar farko.
Eh.
To a ranar ne na kasa gaya maka. Na ji abin ya ɗaure min kai. Sai kuma washe gari suka zo suka cire musu plasma suka ɗauke wannan a fridge. Ita kuma wai daga zagayawa za ta yi shanya. Suka ɗauke kayan suka yi gaba. Ana cikin wannan masifar gari na wayewa kuma kalli dai wannan katuwar katifar da aka sai musu mai tsada malam. Ita ma suka zo suka ɓamɓare ta suka tafi.
To duk kuma suna ina?
Duk suna cikin gidan wani. Da na tambaye ta sai ta ce rutsa su suke da makamai sai su ɗebe kayan.
To ai kaga fashi da makami kenan.
Shi ne. Amma kuma wannan abun ya ɗaure min kai Alhaji.
To duk abin da ya faru haka, to babu shakka akwai ɗan cikin gidan.
Wanda ya san sirrin gidan.
Eh.
Ba za a rasa ba.
Ba su da yaran gida wanda suke musu aiki?
Ba na jin akwai yara a gidan nan.
To.
Amma yanzu ya kake ganin za a yi?
A'a to ai irin wannan in ta faru abin da ya kamata sai mu ji from the horse's mouth. Mu ji daga shi Usman da shi da matar tasa mu ji, mu haɗa su mu ji me yake faruwa. Kowa sai mu ji ta bakinsa. To ta nan sai mu gani da abin yake da kuma matsalolin da suka taso daga ina suka taso. Eh.
Allah ya ba mu mafita.
Amin amin.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Allah maɗaukakin sarki wannan ya halicci maganin kowace irin cuta ya kawo mu don ci gaba da bayyana maganin cutar nan ta HIV sakamakon karkata da wasu suka yi akan cewa ba maganin ta sai dai a sha wanda za ta kwanta. Wannan maganin na HIV da zan yi sharhinsa a halin yanzu, matuƙar mai larurar ya amfani da shi, maganin yana ratsa jikinsa ya wanko cutar daga jikinsa ta ƙone kamar ma bai taɓa ɗauka ba cikin yardar Allah. Wannan maganin na HIV da muka gada tun iyaye da kakanni, wannan kuma muka ƙara samun ƙwarin gwiwa da ƙarin haske a wajen malamanmu. To matuƙar muka bai mutum maganin, duk irin daɗewar da ta yi a jikinsa ko gadar ta yi ko kuma wani akasi ya sa ya haɗu da wannan larura, to cikin yardar Allah muka bashi maganin ya amfani da shi, maganin yana wanko cutar daga jikinsa ya raba shi da ita cikin yardar Allah. Shi kuma wannan da kuke gani a halin yanzu ɓangare ne na masu cutar sikila kaɗai. Sikila ko haifar yaro aka yi da ita, matuƙar ya sha shi, da yardar Allah maganin yana wanko cutar sikila, kaga yana fitsarinta da yardar Allah.
Babban adres ɗinmu yana jihar Kano, garin Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna birnin Maiduguri sai su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Mazauna birnin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna ƙasar Chadi muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa. Masu neman ƙarin bayani muna amfani da lamba 09039992353. Ɓangaren WhatsApp muna amfani da 07044135362. Sai kun zo.
Amma abin akwai mamaki.
Gaskiya dai akwai lauje cikin
nan.
Ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba, bai.